Sai Na Aure Shi kashi na uku, wallafar Maryam Obama, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai sauraro a wannan tashar ta Al'amarin Duniya TV. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci. Alhaji Musa shine mahaifin Zinat, tsohon ma'aikaci NNPC ne. Ya daɗe da yin ritaya inda ya riƙe kasuwanci mai akalla yana da gidajen mai sun kai 15, yana da kuɗi sosai. Matar shi ɗaya, Hajiya Maimuna. Sun daɗe da yin aure amma Allah bai ba su haihuwa ba. A lokacin da suka dawo wannan unguwar muka haɗu da ita, ta ɗauke ni tamkar uwa, haka shi ma mijin nata, inda na nemo mata magani cikin ikon Allah aka dace ta samu ciki, shine Allah ya bata Zinatu. Alhaji Musa yana bala'in jin magana na, haka ita ma matar tashi. Ko kayan abinci za a siya a gidansa to har da nawa. Hajiya Maimuna mace ce mai tsoron Allah da son addini, sai yasa Zinat tun tana yar shekara 8 ta sauke Alkur'ani, wanda yanzu za ta yi saukan hadda na Alkur'ani. Ta gama karatun secondary, inda mahaifin Zinat din ya tambaye ni akan ya dace ta ci gaba ko ta yi aure, inda na bashi shawarar ya bari ta fara karatun kafin ta yi aure, domin mazan yanzu in an yi aure ba su cika barin matan na karatu ba. Zinat tana da haƙuri da ladabi, samun mace mai hankali da biyayya a ƙaramin shekarunta yana da wuya. Zinat ita ce take taya ni fira girki, daga ta ga kaya haka za ta siyo min. Kullum cikin yi min hidima suke ita da iyayenta, wanda ni ce abokiyar shawarar su. Idan mahaifinta ya ce zai yi abu na ce kar ya yi, to ya bar abin kenan. Kausar tana yawan zuwa, sai yasa suka saba da Zinatu sosai, saɓanin kai da baka cika zama ba sai yasa baka santa ba. Har ta mam ɗinku ta sani dan wajen sau uku tana zuwa Abuja tana kwana gidanku. Wannan kenan. Ajiyar zuciya Adnan bai tare da faɗin, iyayen Zinatu mutanen kirki ne sosai. Hajiya ta ce ƙwarai da gaske kuwa, yanzu abu ɗaya zan yi maka shine zan faɗa ma dangin mahaifinku akan su zo su nema maka izini idan kun daidaita to, idan ba ku daidaita ba sai in ci Allah ya zaba maka mafi alkhairi. Cikin jin daɗi ya amsa da amin. Hajiya ta tashi tare da faɗin, ni bari in je in kwanta, dare yayi. Shi ma tashin yayi ya nufi ɗakin da zai kwanta. Adnab kwance yake amma ya kasa bacci, Zinatu kawai yake gani a idon shi. Cikin murmushi ga dimple ɗinta da ke ƙara mata kyau yana lutsawa. Zinatu chocolate color ce, tana da manyan idanu da dogon hanci, ga bakinta ƙarami amma ba sosai ba. Idan ta yi murmushi zaka ga haƙoranta farare tas da su. Gashi tana da yawan gashi a kanta, tana da shape wanda ake kira da Coca-Cola shape. Tana da tsawo amma ba sosai ba, kuma ba za kuma haka ba haka kuma ba mai ƙiba ba, ba kuma siririya ba. Wayannan ne siffan Zinat. Ranar dai Adnab kasa bacci yayi, da yake bacci barawo ne, bai san lokacin da ya sace shi ba. Adnab kwanan shi 4 a Katsina, shi da ya so da nufin kwana ɗaya, amma sai gashi har kwana 4 saboda Zinatu. Hajiya kamar yadda ta ce hakan ko aka yi, ta ma dangin mahaifin shi magana, sun zo sun tambayi izini. Alhaji Musa ce Zinatu yarsa ce, ya ba Adnab ita. Sun ji daɗin magana amma sun ce kar a tauye ma Zinatu hakkinta, ya kamata a bari idan ta yi na'am da batun. Hakan ko aka yi. Ranar Adnab ya shirya ya shiga gidan su Zinatu ɗin a babban falon da ake ajiye baki, ya zauna yana jiranta. Bata daɗe ba ta zo cikin jin kunya, zama ta yi a kujerar nesa da shi, gaida shi ta yi ya amsa. Gaida shi ta yi da yaya Adnab ina wuni? Murmushi cikin son ta yace lafiya kalau Zinatu, ya gida? Ta ce lafiya. Dan shiru yayi kafin ya ce Zinatu, na san Abba ya miki bayanin komai, duk da an ce waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi. Zinatu shiru ta yi tana sauraron shi. Ya ce Zinat, na ganki na ji ina son ki, na kuma yaba da hankalinki sosai, sai yasa nake bure in ga kin zama matata. Zinatu rufe fuska ta yi, Adnab dan murmushi duk da yana fargaban amsan da za ta bashi. Ita ko Zinatu fal take da farin ciki domin Adnab namiji ne wanda duk wata mace za ta yi burin samu. Jin ta yi shiru yasa ya ce Zinatu, kin yi shiru ko I'm not welcoming? Fuskanta a rufe da hijab ta ce yayi Adnab, na amince. Adnab wani irin daɗi ya ji domin ji yake kaman da tashi ya hugging ɗinta. Adnab ya ce ya shirye-shiryen walima? Ta ce alhamdulillah. Ƙaramin jakaya bata, ya ce ga gift ɗina. Amsa ta yi tare da faɗin yaya Adnab, na gode. Murmushi ya yi tare da faɗin bari in wuce. Tafiya ya fara yi amma bata tashi ba. Ganin haka yasa ya ce ba za ki raka mijin naki ba? Wani irin kunya ta ji, da ƙyar ta tashi da Adnab kan murmushi yake mata yanda take jin kunyar shi sosai. Haka har ƙofar gida ta raka shi, sannan ta dawo falon ta ɗauki abin da ya bata, gida ta nufa ta miƙa ma Ummi. Ummi amsa ta yi tana faɗin ya wuce ne? Zinat ta ce eh Ummi. Ummi buɗe jakan ta yi, kuɗi ne maƙil da Alkur'ani. Ummi kuɗin ta ciro wanda a dala ne na Amurka, girgawa ta yi dubu.
Duka miliyan 5 ne a ciki, sai wata karaman takarda da ta faɗo. Ummi ɗauka ta miƙa ma Zinatu domin ta san ba don ita aka saka takardan ba. Zinatu cikin jin kunya ta amsa tare da buɗewa ga abin da ke takardan kamar haka: "Salam Zinatu, ga kyauta na shine Alkur'ani, sannan wannan kuɗaɗen wanda zaki yi hidima da su ne domin da kai duk wani abu naki ni zan dinga miki shi har zuwa lokacin da mutane za su shaida, domin Abba ya riga ya bani ke. Ban san daga yau Abba ya ƙara kashe wani abu nashi akan ki. Dan Allah komai kike so ki faɗa min. Daga Adnab Muhammad." Zinatu miƙa ma Ummi takardan ta yi, ita ma ta karanta. Ummi ta ce, "Adnab, kuɗin yayi yawa, har miliyan 5. Allah ya saka da alkhairi," Ummi ta faɗa. Zinatu kam tashi ta yi ta bar ɗakin ta nufi nata ɗakin tare da Alkur'ani ɗin. Lumna ce zaune tana tunani domin gobe boka ce mata ta je inda ta fara ganin Adnab. Duk da ta kosa gobe ta yi ta je domin ta haɗu da masoyin nata, tana ta saka wannan ta kwance haka ta yi yayin da take ganin idan ta sami Adnab ta wuce sa'a, ƙawayenta za su girmama ta, nan ta samu miji mai kyau ga dukiya. Lumshe ido ta yi tare da faɗin, "Wallahi Adnab, ko ta wace hanya sai na aure ka, ko da zan yawo tsirara." To fa Adnab na falo wayan shi ya fara ringing. Ganin sunan mom ɗin shi yasa ya ɗauka, yana murmushi cikin girmamawa yake gaida ta. Bayan ta amsa take shaida mai gobe ya dawo Abuja domin suna da meeting shi da wasu Turawa da Adnab ɗin yake so su haɗa hannun jari su dinga turo mai kaya. Dama sun ce Adnab ɗin za su neme shi idan suka yi tunani a kai, sai gashi sun faɗa ma manaja ɗin kamfani ɗin ya sanar da mom ɗin Adnab ɗin. Ya ce, "To mom, insha Allah ina nan tafe da wuri." Ta ce, "To Allah ya kawo ka lafiya, ina su Hajiya?" Yace suna ɗaki. Sallama suka sannan ya kashe wayar. Adnab shi ma tashi ya nufi ɗaki. Ranan gaba ɗaya jin shi yake wani iri domin shi yake kaman kanshi na motsawa wanda ya rasa dalili. Lokaci ɗaya kanshi ya fara mai ciwo sosai. Ranan sallah dare da ya saba yi kasa tashi yayi domin yayi, sai juyi yake, amma duk da haka yana addu'a a bakin shi. Cikin ikon Allah ciwon kai din ya lafa, amma zuciyar shi fal take da son tafiya Abuja gobe. Ranan ganin dare ya mishi nisa, washe gari tun da ya sallah asuba ya fara shiri, sai dai abu ɗaya da zai sa ya jinkirta tafiyar shine Zinat da bai da zai iya tafiya ba tare da ya ganta ba. Dole ya haƙura har ƙarfe 9 yayi falo ya fito cikin ƙananan kaya sai kamshi a falo ya tadda Kausar da Hajiya. Sai da ya gaisar da Hajiya ta amsa cikin sakin fuska tana faɗin, "Ya na ganka da jaka?" Ya ce, "Za na Abuja ne, ina da meeting yau, jiya mom take sanar da ni." Kausar ce ta gaida shi, amsa wai tare da faɗin, "Ke sai yaushe kuma?" Ta ce, "Bro, sai an yi waliman Zinatu zan dawo." Ya ce, "Okay, ni ma in na gama abin da nake zan dawo, in kuma ban samu lokaci ba sai nan gaba." Hajiya ta ce, "Kana nufin ba za ka dawo saukan ba?" Ya ce, "Zan yi ƙoƙari insha Allah in dawo." Hajiya ce ta kalle shi sama da ƙasa ta ce, "Ya na ga kamar idan ka a kumbure?" Ya ce, "Wallahi Hajiya, jiya ban yi bacci ba, kaina ke ta ciwo, da ƙyar na samu ya lafa, amma gaba ɗaya na kasa bacci." Hajiya ta ce, "To Allah ya kyauta." Ya sauwaƙe tare da tashi ta nufi kicin. Jim kaɗan sai gata da kofi a hannun ta miƙa ma Adnab, "Gashi ka sha." Dan ya amsa fuska yi tare da faɗin, "Ni fa wannan jike-jiken ba fa son shi nake ba, duk sanda na zo sai kin ban." Hajiya ɗaura fuska ta tare da faɗin, "In baka sha ba in baka sha ba ni kaya na tunda kashe ka zan yi." Murmushi tare da shanyewa yana faɗin, "Ashe babu ɗaci." Hajiya kam ya musa fuska ta tare da taɓa baki tana faɗin, "Kai ka sani." Adnab gaba ɗaya jin jikin shi yayi ya mishi nauyi tun da ya sha abin da Hajiya ta bashi. Kasan motsa kafan shi yayi ganin kaman ba zai iya tsayuwa ba yasa ya zauna a inda yake. Yayi wajen minti 30 kafin ya ɗan ji ƙarfin jikin shi. Hajiya kam abin da take zargi ta ƙara gaskatawa, sai dai daga ganin yadda ya yi abin bai kama shi sosai ba. Cikin muryar shi mai daɗin ji ya katse Hajiya da faɗin, "Hajiya, me wannan kika ba da haka?" Murmushi ta yi tare da faɗin, "Ganyen magarya ne." "Okay," kawai ya ce tare da kallon Kausar. Ya ce, "Sis, mu je ki kira min Zinat mai sallama." Kausar tashi ta yi ta fita yayin da Adnab ya kalli Hajiya ce, "Gobe insha Allah zan dawo, ina so in na dawo a yi maganar bikin nan Hajiya, ban son ya ɗauki lokaci mai tsawo." Hajiya murmushi kawai ta yi ta ce, "Babu damuwa, Allah ya kiyaye hanya." Ya amsa da amin. Kuɗi masu yawa ya bata sannan ya fice. Hajiya na ta sa mai albarka. Bayan fitan Adnab, Hajiya zama ta yi tana ta tunani kala kala. Tabbas ya kamata a yi maganar bikin nan da wuri domin mutum baya cika cikakken mutum sai yana da iyali.
Adinab gidan su Zinat ya shiga direct falon baki ya nufa, inda ya same ta ita da Kausar suna fira, alaman shi suke jira. Haɗa ido suka yi shi da Zinat, ta yi saurin kawar da kanta cikin jin kunya tana rayawa a ranta, Adinab ya haɗu namiji ne da kowace mace take burin samu. Tabbas sai na yi ɗamaran yaƙi akan Adinab, don Allah kaɗai ya san matan da suke kai mishi hari. Adinab ɗin ne ya kase ta da faɗin, "Good morning, my princess." Cikin sanyin murya ta gaida shi da faɗin, "Ina kwana ya Adinab?" Amsa waye da faɗin, "Lafiya." Ita kam Kausar fita ta ta basu waje. Adinab ya kalli Zinat ya ce, "Ya kamata a canza min suna, a daina kira na da yaya Adinab." Cikin jin kunya ta ce, "To, da wani suna zan dinga ranka?" Ya ce, "Sweetheart, ko ki ce my only." Dan dariya ta yi ƙasa ƙasa ta ce, "Yaya Adinab ga." Ya ce mata, "Na ce ba na son wannan yaya ɗin." Ta ce, "To sweetheart," tare da rufe fuska. Shi kan Adina ba ƙaramin daɗi ya ji ba, ya ce, "Zinat, wannan kunyan yayi yawa, ya kamata a rage." Don buɗe fuskanta ta yi suka haɗa ido, cikin sauri ta ƙara rufewa. Adinab kam dariya yi sosai, ya ce, "Zinatu, na zo mu yi sallama, zan koma Abuja yau." Cikin sauri ta ce, "Ba za ka tsaya a yi waliman mu ba?" Murmushi ya ce, "A'a." Zinatu kam shiru ta yi da alama bata so jin hakan ba. Gani yadda ta yi shiru ya sa ce, "Wasa nake miki, gobe zan dawo, dole in dawo waliman princess ɗina." Saka murmushi ta yi alaman jin daɗi. Adnab tashi ya ce, "Bari in tafi, ki gaida min mom and dad." Har gidan Hajiya ta raka shi, inda suka ga Kausar a wajen mota tana jiran shi. Kausar ta ɓata fuska tare da faɗin, "Bros, tun ɗazu nake jiran ka, kuka shanya ni." Adnab ya ce, "Ƙawarki ce ta shanya ki, babu ruwa na." Zinat kamar murmushi kawai ta yi. Adnab ya kalli Kausar tare da faɗin, "Zo sis, ki faɗa min mai kike buƙata." Cikin shagwaɓa ta ce, "Bros, kuɗi zaka tura min account ɗina." Murmushi tare da faɗin, "Okay, zan miki transfer, shikenan abin da kike buƙata." Daga mai kai ta yi alaman eh. Adnab mota ya shiga suka wuce. Zinat ji take kamar su tafi tare, dan ta san in dan shi ɗaya ne mata za su yi ta kallace mata shi. Adnab sun isa garin Abuja wajen ƙarfe 2, direct office ɗin shi ya nufa inda za su yi meeting ɗin. Sun ɗauki wajen awa ɗaya suna tattaunawa kafin suka fito. Adnab cikin farin ciki domin sun ƙulla yarjejeniya. Masallaci ya nufa ya sallar la'asar. Bayan ya idar ya shiga mota ya ce a kai supermarket. Kai tsaye nan suka nufa. Lubuna da ke mota ita da Elma sai hamma suke ta yi domin tun safe suke wajen suna jiran zuwan Adnab ɗin. Aiko kamar daga sama Elma ta hango motar Adnab ɗin, ta yi saurin nuna ma Lubuna, ta ce, "Gashi nan ya zo." Lubuna cikin jin daɗi maganinta ya yi aiki, ta ƙara feshi jikinta da turaren da boka ya bata mai warin gaske. Fita ta yi cikin sauri, ko da aka buɗe ma Adnan mota ido biyu suka yi shi da Lubuna. Sakar mai murmushi ta yayin da shi kuma ya kawar da kanshi cikin jin haushinta. Lubuna kam cikin mamaki ta nufi inda yake, tana nufan shi, ya ji wani wari mara daɗin ji, toshe hanci ya tare da matsawa baya. Elma da ke mota tana dariya ƙasa ƙasa domin ganin yadda Adnab ɗin yake mata kamar ya ga wata dodo. Ta ce, "Adnab, baka gane ni bane?" Cikin tsawa ya ce ma escort ɗin nashi su matsar mishi da ita daga nan. Lubuna ta ce, "Duk wanda ya taɓa ni sai na mishi abin da bai yi zato ba." Adnab bai ankara ba, ta kamo mishi hannu tana faɗin, "Adnab, kalle ni da kyau ka." Wani wawan mari ya sakar mata tare da janye hannun shi daga riƙon da ta yi mai. Cikin kallon tsana yake faɗin, "Stupid." Mota ya buɗe ya shiga, ya ce ma direba su tafi gida, ya fasa yin siyayyan. Ita ko Lubuna fuska ta riƙe cikin takaici, ga mutane a wajen amma ba sosai ba. Mota ta nufa, Elma ce ta yi driving ɗin. Ga yanda Elma take ta faɗin Allah ya ƙara cikin ranta. Ko da suka ƙarasa gida, Lubuna bata ce komai ba sai kaiwa da komowa take. Mu je zuwa domin ganin wani mataki Lubuna za ta ɗauka. To masu sauraron mu, ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ga yadda za ta kaya. Mun gode.